Ƙungiyar Hausawa Zalla, ta ina za a fara kuma da wace manufa? Kashi na shida. Shin Ɗan Fodiyo taimakon Hausawa ya yi ko cutar da su? A ci gaba da wannan muƙala a yau, za mu duba amsar wannan tambaya ta sama cewa, shin Mujaddadi Shehu Usman Ɗan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu taimakon al'ummar Hausawa ya yi ko kuwa cutar da su ya yi? Babban dalilin da ya sanya muka kawo wannan tambaya shine saboda ganin yadda 'ya'yan ƙungiyar Hausawa Zalla ke ta faɗi tashi ganin cewa sun jirkita tarihi, kuma suke ta haƙilan su a dole sai sun ɓata shi, sun lalata ɗimbin alheran da ya haifar wa al'ummomin da ke Afirka ta Yamma da ma duniyar Musulunci gaba ɗaya. Ko da yake ba za mu yi mamaki ba, domin kuwa ƙudurinsu shine su shuka fitina da gaba tsakanin al'ummar Arewa gaba ɗaya. Ba za su kuwa iya yin haka ba sai sun lalata tarihi, sannan za su iya haifar da shakku a zukatan al'umma. Idan ba haka ba, yaushe a wannan ƙarni na 21 wani zai yi burin komawa gidan jahilci irin na kishin ƙabilanci? Game da tambayar mu dangane da alheran Mujaddadi Ɗan Fodiyo kuwa, kafin mu kai ga amsar mu, muna kira ga al'umma cewa duk mai neman sahihin labari ko tarihinsa da ayyukansa na ƙwarai, to ya binciki tarihi sahihi daga littattafan tarihi na gaskiya. Misali, akwai littafin Murray Last mai taken The Sokoto Caliphate, wanda kamfanin wallafa na Humanities Press ya wallafa a shekarar 1967. Akwai kuma littafin da Paul E. Lovejoy ya rubuta mai taken Jihad in West Africa During the Age of Revolutions, wanda kamfanin Ohio University Press ya wallafa a shekarar 2016. Haka kuma ga duk mai neman gaskiya game da Mujaddadi, to ya nemi littafin Usman Ɗan Fodiyo, The Great Mujaddadi and Reformer, wanda Ibrahim Suleiman ya rubuta, kuma kamfanin Huda Huda Publishing ya wallafa a shekarar 1987. Akwai kuma littafi mai taken Shehu Usman Ɗan Fodiyo, His Life, Teachings and Influence, wanda shi ma Ibrahim Suleiman ya rubuta, kuma kamfanin Islamic Publications Bureau ya wallafa. Dukkan waɗannan littafai suna ƙunshe da sahihan tarihin Mujaddadi Ɗan Fodiyo da ayyukansa. Wani abin mamaki ma shine wasu marubutan ma kamar Paul E. Lovejoy ba musulmi ne ba, wanda haka ke nuna cewa abin da suka binciko na tarihi gaskiya ne kuma sahihai. A waɗannan littafai da ma wasu irinsu masu tarin yawa da ma ba mu ambato su a nan ba, sun nuna cewa babu shakka Shehu Usman Ɗan Fodiyo mutumin kirki ne, malamin addinin Musulunci ne na ƙwarai, wanda ya jaddada Musulunci kuma ya yaɗa kyakkyawar manufarsa a Afirka ta Yamma. Mujaddadi ne da ya kafa daular Musulunci mai kyakkyawan tsari da adalci, tsarin da hatta sai da Turawan Yamma suka kwaikwaya kuma suka amfana daga gare shi. Haka kuma shaida ta tabbatar da tsarkin zuciyar Ɗan Fodiyo dangane da jihadinsa, cewa don Allah ne da manzonsa ya gudanar da shi, ba don kwaɗayin mulki ko abin duniya ba. Shehu ya ƙaddamar da jihadinsa a shekarar 1804, inda zuwa shekara ta 1808 ya cinye manyan garuruwan Hausawa kamar Kano da Katsina da Zaria da sauransu, inda ya kafa hamshakiyar daular Sokoto bisa shari'ar Musulunci. Haka kuma bayan wannan nasara, Shehu bai zama sarki a daular ba, domin kuwa ɗansa Muhammadu Bello da ɗan uwansa Abdullahi Gwandu ne ya naɗa suka ci gaba da mulki a daular. Shi kuwa sai ya ci gaba da ayyukansa na karantarwa da ilmantarwa har zuwa ƙarshen rayuwarsa a shekarar 1817 miladiya.
Jama'a masu bibiyar muƙalar nan da haƙuri, yau ma a nan za mu tsaya, sai mun sake haɗuwa a kashi na bakwai, inda za mu zayyano wasu daga cikin muhimman taimako da gudunmuwar da Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah shi ƙara masa yarda, ya ba al'ummar Hausawa, waɗanda har zuwa yau kuma har zuwa ƙarshen duniya za su ci gaba da amfana da su. Mahuta lafiya. Naku Bashir Yahuza Malumfashi, Taskar Gizago.